Labarun kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku yi cewa ƙungiyar ƙasashen yaƙi wato yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko sai da yawo, ta janye dukkanin takunkuman da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da mummunan cin zarafin da ake tafkawa a yaƙin da ake fafatawa a Sudan. Hakanan a wannan mako ne aka cika shekaru 2 da Rasha ta mamaye Ukraine, inda ƙasashen Turai ke nazarin mafita.
A gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko sai dai yawo, ta janye dukkanin takunkuman da ta kakaba wa ƙasar Nijar, waɗanda suka shafi buɗe kan iyakoki, zirga-zirgar jiragen sama da ƙasa, cinikayya game da harkokin bankuna. Har ila yau zaman ƙungiyar ya sake jaddada buƙatar ƙungiyar ECOWAS ɗin na neman a saki tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum game da fitar da jadawalin sake mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf daga Abuja ya halarci taron kuma ga rahoton da ya aiko mana.
The authority has resolved with immediate effect a closure of land and air borders between ECOWAS countries and Niger to be lifted.
Shugaban gudanar ƙungiyar ECOWAS din kenan, Umar Touray, yake bayani kan cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS din ta yi, inda ya ce an yanke hukuncin ɗaukar wani mataki ne domin a fitar da jama'a daga cikin kangin da suka samu kansu ciki sakamakon sanya wannan takunkumi. Abdulaziz Abdulaziz shine mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin shafi labarai.
Akwai kiraye-kiraye da Yakubu Gowon, wanda fa shine ma ya kira taron da aka yi aka kafa ECOWAS sama da shekaru 40 da suka wuce, da kuma malaman addini a dukkanin ƙasashen nan akan ya kamata a duba wannan al'amari, musamman ganin cewa mutane suna shan wahala.
To koya jama'a ƙasar ta Nijar suka ji da wannan labari? Alhaji Usman Muhammad mazauni ne a birnin Yamai.
Wannan mataki da aka ɗauka ya faranta mana rai ƙwarai, don al'umma sun sha wahala. Ƙasa sama mu duka gaba ɗaya na CEDEAO.
A cewar masanin tattalin arzikin ƙasa Abubakar Aliyu, cire takunkumin zai taimaka ƙasashen gabaki ɗaya.
Yana da kyau da aka ɗaga musu wannan takunkumin, kuma su wannan ƙasashen shugabanni ya kamata su tura wakilansu yadda za a samu a shirya wannan zaman da ake na da.
Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta sake jaddada buƙatar ta ta sako tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ɗin Bazoum Muhammad, game da neman sojojin da suke riƙe da madafun iko da su fitar da jadawalin sake mai da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
An gaida Muhammad Kabir Yusuf. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya sanar da cewa an cafke wasu mutane da ke gudanar da aikin sarrafa ma'adanai ba bisa ka'ida ba a karamar hukumar Idi Ayunre da ke jihar. Gwamnan ya ba da wannan sanarwa ce a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter. Makinde ya ce gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne saboda tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, saboda gudun samun ɓata gari masu ƙoƙarin zaizaye tattalin arzikin ƙasar. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da mummunan cin zarafi da ake tafkawa a yaƙin da ake fafatawa a Sudan tsakanin sojojin ƙasar da dakarun kai ɗaukin gaggawa ta RSF. Tun a watan Afrilun shekarar da ta gabata ne dai wani ƙazamin fada tsakanin hafsan sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, kwamandan RSF, ya ɓarke. Faɗan da ya bazu daga babban birnin ƙasar Khartoum zuwa wato kudu maso yammacin Sudan, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane dubban mutane tare kuma da raba mutane miliyan 8 da muhallansu, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan yaƙin dai an samu matsalolin gallazawa mata da cin zarafin ƙananan yara da kuma kisan gilla. Jam'iyya mai mulki a Afirka ta Kudu, wato ANC kenan, ta kaddamar da yaƙin neman zabenta a ranar Asabar ɗin nan tare da shirin kawo ƙarshen tashin hankali da wato da ake ciki a ƙasar na rashin wadataccen aikin yi tare da magance matsalar tafiyar kaguwa da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta. Tun dai kafuwar mulkin demokuraɗiyya a wato a shekarar 1994, jam'iyyar ANC ke shan suka musamman a game da cin hanci da rashawa da kuma rashin iya tafiyar da lamura yadda ya kamata. Sai dai duk da sukar jam'iyyar ANC, jam'iyyar ta ANC ita ce kan gaba wajen magoya baya duk kuwa wato daga dukkanin matakai a faɗin ƙasar, musamman kan yadda ta yi fafutuka wajen ganin cewa an yaƙi mulkin wariyar launin fata a ƙasar Faransa. A wannan mako ne aka cika shekaru 2 da Rasha ta mamaye Ukraine. Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Turai na kan nazari kan yadda yaƙin ya ɓarke a kan iyakokinta ba zato ba tsammani, tare kuma da duba yadda lamura za su kasance nan da shekara guda.
Babban abin da yankin ke shiri dai shine yadda za a samar da wadatattun kuɗaɗe da za a tunkari matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Kuɗaɗen da ake buƙata dai daga Amurka sun makale bayan ya isa majalisar dattawa, wadda yanzu haka ke sauraron amincewarta.
Masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.